Mutane da yawa suna ƙorafi cewa datarsu tana tafiya kai tsaye ba tare da sun san amfanin da suka yi da ita ba. Akwai mutanen da suke siyan data amma ba su kai su yi amfani da ita ba, da sun buɗe datar sun ajiye wayarsu da nufin za su je su dawo sannan su zo su yi abin da za su yi, kan su dawo sai dai su tarar cewa saura 200 MB a cikin 1 gig ko kuma saura 500 MB. Amma a wannan lokacin tsadar datar da ake ciki, ya kamata a ce mutum ya san yadda zai yi regulating datarsa ta yadda ba zai asarar da datarsa a banza ba, kasancewar tsadarta da yadda take. Akwai abubuwan da suke shanye wa mutane data ba tare da sun sani ba, waɗanda a cikin wannan bidiyo zan kawo muku su da kuma yadda za ku yi ku canja su ko ku cire su. Ku biyo ni a cikin wannan bidiyo ko ku ci gaba da biyo ni a cikin wannan bidiyo don in nuna muku waɗannan abubuwan.
Abin da za ka yi na farko shi ne za ka shiga cikin setting ɗinka. Idan ka shiga, za ka shiga gurin SIM ɗin nan inda zai nuna maka sima-siman da kake amfani da su. Da ka shiga, wane layi kake amfani da shi a matsayin layin data? Misali, bari mu sa MTN muke amfani da shi, sai mu danna kan MTN. Kan wannan MTN ɗin na sama na danna. Idan ka danna shi, to in ka yo can ƙasa akwai ga na abu daga mobile data roaming sai app data usage, to shi za ka shiga. Idan ka shiga, zai yi searching, zai nuna maka manhajojin da kake amfani da su da datar ka da kuma adadin abin da suke ci maka. Misali yanzu ga Lite muna amfani da shi, wato Facebook, sai mu gwada shiga, ga datar da ya ci mana 552 MB. To abin da ya ci a background 18.91 MB. Ka ga kenan ko da a ce muna cikin wata manhajar ba mu shiga cikinsa ba, akwai wata data da yake consuming. Shin muna so mu dakatar da wannan datan ne? Eh, muna so mu dakatar. Idan ba mu shiga application ba ma, ba ma so ya ci mana data kwata-kwata. To sai mu danna akan wannan abun sai mu kashe shi. Kun ga ba wata data da zai ci, amma kuma fa ba wani message da zai shigo maka yayin da baka cikin app ɗin shi ne. Idan kuma ma WhatsApp ne, shi ma yana ci maka data, shi ma duka dai wannan abun da su za ka yi regulating. Kun ga Snapchat yana cin data da yawa. Ko ba ka amfani da shi, za ka ga ana yi maka notification cewa an ma message ko wani abu, za ka iya zuwa ka kashe background. Idan ka kashe haka, ka ga kenan ka rage cin datarsa. Haka shi ma WhatsApp gaba ɗaya haka za ka yi wa manhajojinka, ya zama ba manhajar da take amfani a background balle har ta cinye maka wata datar ka. Wannan dai shi ne hanyar da za ka rage wannan abu.
Idan wannan shine farkon zuwan ku channel ɗinmu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa yanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarku. Idan kuma kuna following ɗinmu ne a shafinmu na Facebook ko shafinmu na Instagram ko kuma shafinmu na TikTok ko shafinmu na Snapchat, muna so ku ci gaba da following ɗinmu domin samun sababbin shirye-shirye waɗanda za su amfanar da ku. Sannan ku yi sharing wannan bidiyon ga waɗanda kuke ganin za su amfana. Mun gode.